Malam Biri, na zo in maka tambaya.
To Khalil, mecece tambayar ka?
Ina kallon hotunan dabbobi sai na ga wata mage, amma ta bambanta da irin tamu ta gida. Ka san ina son mage.
Na san kana son mage, amma wacce ka gani, yaya take?
Eh, na ga jikinta kamar na damisa, amma kunnuwanta suna da ɗan faɗi. Amma abin da ya ban mamaki, da Turanci sunanta mage.
To, na gane, ai wannan kyanwar daji ce, an fi samun su a ƙasar Mexico da tsakiyar Amurka. Kuma gaskiya ne, da Turanci ana ce mata mage. Ƙila Hausawa ne suka aro sunan. Tana daga rukunin kyanwa da ake kira ocelot.
To wai dama mage daban-daban ce?
Ƙwarai kuwa Khalil, ai suna da yawa, akwai manya da ƙanana. Zauna nan in maka bayanin danginsu. Mage, kyanwa, kuliya ko misa, kamar yadda ake kiransu a ƙasar Hausa, tana ɗaya daga cikin dabbobin gida da muke tare da su a koda yaushe a gidajenmu. Dangin kyanwa, wanda aka fi sani da sunan kimiyya Felidae, rukuni ne na dabbobi masu ban sha'awa da suka haɗa na gida da na daji, manya da ƙanana. Dabbobi ne masu shayar da 'ya'yansu nono. Ka ga daga cikin halayyar dangin kyanwa akwai cin nama. Dangin kyanwa kan dogara ne akan cin nama ta hanyar farautar wasu dabbobin, haka ya sa suke da haƙora masu kaifi da akaifarsu don taimaka musu farautar abincinsu. Ƙarfi da azama. Dangin kyanwa suna da ƙwarewa wajen sarrafa ƙarfinsu cikin azama. Yanayin yadda ƙashin bayansu yake lanƙwasawa da ƙarfin cinyoyinsu da samun cikakken daidaito yana ba su damar yin tsalle mai tsawo da nisa, wanda hakan ya sa suka zama ƙwararrun mafarauta. Kaifin hankali. Dangin kyanwa suna da kaifin ji, kaifin gani da sansani, wanda ke ba su damar gano abin farauta cikin sauƙi. Kaifin ganinsu yana ba su ƙarfi musamman a duhu, wanda hakan yake ba su damar farauta ko da a cikin duhu ne. Halayyar kaɗaici. Mafi yawan dangin kyanwa sukan rayu ɗaiɗaiku, sai dai zaki wanda ke rayuwa a cikin rukunin 'yan uwansa da ake kira pride. Sanda da haƙuri. Dangin kyanwa suna da ƙwarewa wajen yin sanda da haƙuri kafin su farmaki abin farautarsu cikin hanzari da ƙarfi. To Khalil, ka ji halayyar dangin kyanwa. To yanzu bari in maka bayanin manyan kyanwoyi. Da farko dai akwai zaki. Shi zaki sananne ne wanda ake kira sarkin jeji. Yana rayuwa ne cikin rukunin 'yan uwansa wanda ake kira pride, kuma ana samun sa a nahiyar Afirka da wasu sassan Asiya. Damisar tiger. Damisar tiger ita ce mafi girma a cikin dangunan kyanwa. Tana da fata mai ruwan goro da baƙaƙen layuka a jikinta, kuma tana rayuwa ita kaɗai. Ana samun ta a yankin Asiya daban-daban. Sai damisar leopard. Damisar leopard tana rayuwa a wurare daban-daban kamar dazuzzuka da filayen savanna. Tana da fata mai roɗi-roɗi da ke ba ta damar sajewa da muhalli. Sai kuma damisar jaguar. Ana samun ta a arewaci da kudancin Amurka. Damisar jaguar suna da ƙarfi sosai, kuma sukan yi iyo a ruwa cikin sauƙi. Suna da fata mai roɗi-roɗi wanda yake kama da damisar leopard.
Sai damisar cita. Damisar cita ita ce dabba mafi sauri gudu a doron ƙasa, tana iya kai mil 60 a cikin awa guda. Yanayin fatarsu tana ɗauke ne da baƙin ɗige-ɗige. Sun fi yawa a nahiyar Afirka, sannan kuma ana samun su a wani yanki na Asiya. To Khalil, ka ji manya daga cikin dangin kyanwa, yanzu kuma bari in maka bayanin ƙanana daga cikin dangin kyanwa. Da farko dai kyanwa tamu ta gida. Mage tana cikin dabbobin gida da suka fi shahara. Ta fi shekaru 1000 tana rayuwa a cikin mutane. Amma fa wannan daɗewar da ta yi da mutane bai sa ta manta halayen farauta ba, wanda ta gada daga kakanninta na daji. Sai dai ita takan farauci ƙananan dabbobi kamar su ɓera, ƙadangare da sauransu. Akwai kyanwar lynx. Lynx kyanwa ce mai matsakaicin girma wacce ake samu a Turai, Asiya da Arewacin Amurka. Suna da kunnuwa wanda aka tufke da gashi, kuma suna da ƙaramar wutsiya. Akwai kyanwar ocelot, ana samun ta a tsakiyar da kudancin Amurka. Ocelot suna da fata mai ruɗi-ruɗi mai kama da na damisar leopard, kuma sukan rayu a dazuka. Sai kyanwar serval. Ana samun kyanwar serval a Afirka. Suna da dogayen ƙafafuwa da manyan kunnuwa, wanda ke taimaka musu wajen gano abin farauta cikin dogayen ciyayi.
Amma fa sauran ƙananan kyanwan nan sun min kyau. Zan iya kiwon kyanwar ocelot, lynx ko serval a gida?
Eh, suna da kyau da ban sha'awa, amma fa ba a ba da shawarar ajiye su a gida, domin su na daji ne kuma suna da halayyar daji.
Na gode, Malam Biri, wata rana zan zo ka mun bayani akan zabuwa.
To Khalil, sai ka zo.